Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Na Dawo, ci gaban Jarrabar Rayuwa, kashi na huɗu, Hamburg, Germany. Kai tsaye ya ɗauki taxi zuwa wani hotel, inda a nan ya yi booking standard room da zai zauna a ciki kafin ya koma. Sai da ya fara yin wanka, ya yi odan abinci ya ci, sannan ya kira Dr. Musaddiq, wanda shine likitan da aka haɗa su da shi. Cikin harshen Turanci suka yi magana, duk da ya kasance shi ma Bahaushe ne ɗan arewacin Najeriya. A gidansa ya ce ya same shi, duk da Aiman ya so ya fara masa kwatancen asibitin don ya je ya ga halin da Sabina ke ciki, amma ya daure ya ce zai same shi nan da mintuna 30. Bai jira komai ba ya nufi gidan da Dr. Musaddiq yake. Gida ne mai 14 flat building a ciki. Bayan sun gaisa, ya kawo musu lemo amma bai taɓa ba, ya tambaye shi ya jikin Sabina, ko an yi aikin? Sabina ta zo, sai dai bata asibitin, ta ce dai in ta gama haɗa kuɗin za ta zo a yi maganar aikin. Cike da mamaki Aiman ya ce, "Ban gane ta ce in ta gama haɗa kuɗi ba. Ina kuɗin da muka turo?" Mun yi iya ƙoƙarinmu wajen yin amfani da su, domin an riga an biya komai, har kuɗin aikin da kuɗin masauki da za ku zauna, amma ta ce ita sam ba za ta zauna a yi mata ba sai ta haɗa kuɗinta. Ya salam, yanzu ka san ina ta sauka? Eh, domin ni ne ma na kai ta hotel ɗin, har sai ta yi booking room sannan na dawo. Wani hotel ne? Tana nan Fontaine Hotel. To ai ni ma a Fontaine na sauka. Mene room number nata? Bara na baka komai da komai, har number take using, sai ku yi waya ma. Na gode doctor, dan Allah ka shirya komai, zuwa gobe za mu zo asibitin. A tanadi komai har ma ranar da za a yi aikin. Sai kun zo sannan za mu saka ranar aikin. Domin sai likitoci sun ga yadda yanayin nata yake. Godiya ya yi masa sannan ya tafi hotel ɗin. Kai tsaye ya shiga liftar da za ta sada shi da ɗakinta. A bakin ƙofar ya danna doorbell. Ya tsaya yana jiran ta buɗe. Tana kwance a kan gado ta ji an danna, alamar akwai mutumin da yake son shigowa. A hankali ta tashi tana jin jiki, amma ka ta daure ta je don ta ga waye. Ta jikin CCTV camera ta hangi Aiman a tsaye, gabanta ya faɗi, ta ɗan ja da baya tamkar shi ne ma a gaban nata. Wani hawaye ta ji na neman zubo mata, amma ta yi ƙoƙarin mayar da su. Waye ya faɗa masa ina hotel ɗin nan? Shi ne tambayar da ta yi wa kanta. Dr. Musaddiq ne, domin shi ne kaɗai ya san kina nan, kuma Aiman ai shi ne aka haɗa da Dr. Musaddiq. Wata zuciya ta bata amsa. Jin an ƙara danna doorbell ne ya saka ta sake ɗaga ido. Still shi ne dai a tsaye. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta danna wasu button. Sliding door ɗin ta buɗe. Ƙwayar idon ta sauke ƙasa, shi kuma ya shigo sannan ƙofar ta rufe. Sabina, na san kina fushi da ni, amma ina neman afuwarki, please. Bata bashi amsa ba, kawai ta je ta zauna kan sofa tare da fashewa da kuka. Kuka take mara sauti, hawaye ne ke fita daga idanunta. Aiman da sauri ya je ya zauna tare da riƙo hannayenta. Da sauri ta fusge ta yi saurin miƙewa tsaye. Aitin ne ya janyo ta ta dawo jikinsa. Ki haƙuri, na san na miki laifi, ya faɗa cikin sigar rarrashi. Ita ma kwantar da kanta a jikinsa, ta ci gaba da kukanta. Ya rungume ta a jikinsa yana sauke numfashi. Sun fi minti 5 a haka kafin ta yi ƙoƙarin tashi, ya ƙara riƙo ta. Ɗago kanta ta yi tana kallon shi. Yana jin saukar numfashinta, haka ita ma tana jin saukar nashi. Gashin idanunta sun jiƙe da hawaye. Ki yafe ni kin ji? Ya faɗa da wata irin murya. Mutuwa zan yi, ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Kai ya girgiza alamar a'a, sannan ya ce, ba za ki mutu ba, sai kin haifa min babies. Sai mun tsufa tare, kuma tare za mu mutu. Yatsun hannunta ta zuba cikin nasa tare da damƙe sosai kamar wani zai ƙwace mata shi. Yaya Aiman, kana so na? Yadda ta yi masa tambayar ne ya ji kamar ya yi kuka saboda tausayi. Ina son ki fiye da yadda kike so na. Murmushi ta yi duk da cewar akwai hawaye a idonta. Tashi ta yi daga jikinsa ta zauna gefen shi. Sannan ta ciro zoben da ke yatsarta. Sai kuma ta mayar ta kalle shi. Ta ɗaura kanta a kafaɗar shi ta ce, ina son in sayi wani zoben. Ok, ki bari zan sayo miki na kawo miki. Amma yanzu ina so ki shirya, gobe za mu je asibiti. Ɗan ɓata rai tana faɗin, wani asibiti kuma? Asclepius Clinic mana. Sabina, kin san an biya kuɗaɗe. So ke na yi asarar kuɗaɗen da na biya? Hannun shi ta riƙe, ta matsa yatsunsa sannan ta ce, ni fa har na ce wa Dr. Musaddiq zan biya sai a yi replacing. Da me za ki biya? A yanzu kina da wannan kuɗin cash? Ba ni da su. Kawai zan saka a sayar da komai nawa. Oh, kenan kina so Su Dr. Musaddiq su fahimci halin da muke ciki? A'a. To za mu je Asclepius Clinic gobe in Allah ya kai mu, saboda a fara shirye-shiryen aiki. Kai kawai ta gyaɗa alamar to. Yanzu ɗauko kayan naki mu koma ɗakin da na kama ko? Sakin shi ta yi, ta tashi ta shirya komai. Yana zaune ya ƙura mata manyan idanun shi. Yana so ya nuna mata hoton kawun Sajida, amma yana tsoro tunda ba ta da lafiya za ta iya ɗaga hankalinta wani abu ya same ta. Ta gama haɗa komai, tana ɗaga trolley kawai ta dafe goshinta da hannu. Ganin haka ne ya saka shi saurin tashi ya ƙarasa gabanta tare da riƙo ta zuwa jikin shi. Kallon shi take yi, amma idanunta har sun fara juyewa. Tari sau ɗaya ta yi, sai ga jini ta hancinta. "Sabina, Sabina, please buɗe ido ki kalle ni." Ai ko magana ba ta sake yi ba, sai jiya gaba ɗaya jikinta ya saki. Ɗaukar jarirai ya mata, ya je kan sofa ya ɗauki wayarsa ya kira Dr. Musaddiq. Driving take tana taunar chewing gum. Fahima da ke gefenta hannunta riƙe da wayarta ƙirar Oppo A92. Sadiya ce ta ɗan kalle ta ce, "Ƙawata, daga can ina jin wucewa za mu Yahuza Suya, don yau kazarsa nake son ci." Murmushi Fahima ta yi tare da faɗin, "Ka ji ‘'yan rainin hankali, da yaushe ma kika san Yahuza Suya? Wallahi kin san dai na fi ki sani." Ta faɗa daidai lokacin da ta karya motar cikin layin gidan Umma. Fahima ta ɗan gyara fashion glass ɗinta tana ƙarewa unguwar kallo. "Ƙawata, wai gidan da za mu je a nan unguwar yake?" "Eh mana." "Abin ya baki mamaki ko?" "Sosai ma. To ai ni ko cikakken awa ɗaya ba zan iya a wannan ghetto area ba." Dariya Sadiya ta tana faɗin, "Ke baki da mutunci ko kaɗan." A daidai ƙofar gidan Umma ta yi parking, sannan ta buɗe motar ta fita. Ita ma Fahima fitowar ta yi tana wani yatsuna fuska. Kai tsaye suka shiga cikin gidan da sallama. Umma kam tana tsakar gida ita da Hairat. Wadda ta zo ranar dan ta yi nar mata. Ganin Sadiya ya saka Hairat ta saka ihu, ta tashi cike da murna za ta rungume Sadiya. Ai ta goce tana faɗin, "Haba Hairat, ai mun girma, hakan sai ka ce yara, so ke ki ɓatan kaya." Jin haka ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba. Sai ta ji ta muzanta, ta sake kallon kayanta, ta ga babu wani ƙazanta a jikinta. Hasali ma daman ita mace mai tsafta. Kawai dai Sadiya ta so wulaƙanta ta ne. Umma ita ma maganar da Sadiya ta yi sam bata ji daɗi ba. "Allah ya baki haƙuri," shine abin da Hairat ta faɗa, sannan ta juya ta zauna jiki a sanyaye. Fahima kuwa ta gefen bakinta ta yi murmushi. Daga inda suke tsaye, Sadiya ta ce, "Umma, ina kwana?" Ko kallonta Umma bata yi ba. "Umma, ina kwana?" Ta sake faɗa a karo na biyu. Sai lokacin Umma ta ɗago ta ce, "Sadiya, in dai daga nan zaki gaida ni kuma a tsaye, to na yafe gaisuwar taki." Jin haka ne ya saka ta ƙarasowa ta tsuguna ce, "Umma, ina kwana, ki haƙuri Umma." Kallon ta yi, "Yanzu Sadiya, in ban da kin raina min hankali, ƙarfe 5 na yamma kina ce min ina kwana?" Kallon agogon hannunta ta yi sannan ta ce, "Oh, don Allah ki haƙuri, ban daɗe tashi daga bacci ba ne, saboda da baƙin ciki biyu na kwana, Yaya Aiman ya tafi, ita kuma wannan matsiyaciyar an kawo ta a matsayin kishiyata." Kallon mamaki Umma take mata, gaskiya Sadiya ta mugun raina mata hankali ma. "Dan Allah Umma, magana na zo mi." Sai lokacin Hairat ta miƙe ta ce, "Umma, bara ni je gida, zan dawo zuwa goben Allah ya kai mu." "To Hairat, na gode, ki gaida 'yan gidan." Hairat, ki gaida mama. Ta kalle ta ba bare ma ta bata amsa. Ita kuwa murmushi ta yi don ko a jikinta ba ta jin komai. "Umma, baki ce komai ba." Ta yi magana bayan Hairat ta fita. "Ina jin ki ai." Zama ta yi sosai sannan ce, "Abu na farko dai kan Sajida ne Umma, a raba mana gida, don wallahi matuƙar ina ganin ta a matsayin matar Yaya Aiman kuma muna gida ɗaya, to zan iya halaka ta." Kallon mamaki Umma ta mata, ita kuma ta gyaɗa kai ranta a ɓace. "Da gaske zan iya. Abu na biyu shine ina so ki san yadda zaki ki fitar da Momi daga zargin da ake mata na kisan Afrin, domin ni kaina da muka fito ciki ɗaya da Afrin, a yanzu na gamsu da cewa ba ita ta yi kisan ba, an ɗaura mata sharri ne, kuma ni na roƙe ta yafiya bisa zargin da na yi mata. Umma, ke ma ina so ki haɗa family meeting, sannan ki roƙe ta gafara gaban kowa, musamman Yaya Aiman da a yanzu ya tsane ta. Kin san me kike faɗa kuwa?" "Eh mana, wannan su ne dalilan da suka kawo ni gidan nan a yau." Umma gyara zama ta yi ta ce, "To bari ki ji. Aiman ya yi ƙoƙari da ya iya dannewa bai ma yi aure da wuri ba saboda ƙaunarki da yake yi. Yanzu kuwa zuwanki ba zai hana a fasa wani abu ba. Wannan ƙaddara ce, sai ki haƙuri ku zauna ku rungumi mijinku, tunda ba ma ku biyu ba ne, akwai ɗayar da ya tafi domin ta. Gida kuma ba zan ba shi shawarar ya raba ba.
Domin hakan zai sa ya kasa kwatanta adalci, musamman ke da ya fi so fiye da sauran. Maganar Karima kuma, laifi ta aikata. Idan ma wani abu ta miki kike ganin ba haka ba ne ba, to ni na yi imani da Allah kan cewa Karima ce ta kashe Afrin. Kuma ɗaukar ƙarar da ta yi babban kuskure ne. Da kika zo kina fifiƙa kan wai a haɗa family meeting, to ba zan haɗa ba. Kuma wallahi Sadiya, kin bani mamaki, kin canza daga yadda na san ki. Rai a ɓace ta miƙe tana faɗin, haka kika ce ko? Eh, ko za ki doke ni? A'a, amma za ki ga abin da zai biyo baya. Ta kalli Fahima ta ce mu je. Sadiya ne kike faɗa wa haka? Umma ta furta, amma Sadiya ko juyowa ba ta yi ba. A soro suka ci karo da Nazir, yana murmushi ya ce, Adda, har kun fito? Ni na ga motar yaya a waje, na ɗauka ma tare kuke. Tsaki ta ja sannan ta wuce, da mamaki Nazir ya bi ta da kallo. Yana shiga gida ya tarar da Umma ta yi takumi. Umma, me ya faru? Na ga Sadiya ta fita rai ɓaci. Ina mata magana ma ko kula ni bata yi ba. Ke ma na shigo na ga ranki a ɓace. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, Nazir, wannan ba Sadiya ba ce. Zabura yayi tare da faɗin, what? Umma, ta ya za ki ce ba Sadiyar mu ba ce? Kuka Umma ta fashe da shi. Ta saka ƙasan zaninta tana goge hawaye ta ce, Nazir, baka ji irin maganganun da ta faɗa min ba. Sadiya da na sani a baya ba ta min haka. Ban isa mu faɗi magana ta Musa ba, ko da kuwa ita ce da gaskiya. Umma ta kwashe komai ta faɗa masa, ransa a ɓace ya miƙe ya fita. Tana kiransa tana faɗin kar ya aikata komai, amma ina, bai tsaya ya saurari Umma ba. Lifan ɗinsa ya hau ya fige shi ya nufi gidan Aiman. Mai gadi ya san shi, don haka ya buɗe masa gate ya shigar da lifan ɗinsa. Kai tsaye fat ɗinsa ya nufa yana huci. A ƙofar falo ya yi knocking. Sajida a tsorace ta zo ta buɗe don ta yi tunanin Sadiya ce ta dawo. Ganin Nazir ya saka ta sakin ajiyar zuciya. Ina take? Ba ta nan, ta fita tun ɗazu. Sajida ta bashi amsa. Cikin falon ya shiga yana faɗin, ina nan har sai ta dawo. Ita ma Sajida dawowa ta zauna tana faɗin, me ya faru Nazir? Wai Sadiya za ta je har gida ta ciwo Umma mutunci? Umma har kuka ta yi, ni kuma na ɗauki alwashin duk wanda ya ɓata wa Umma rai, wallahi sai na rama mata. Nazir, ni kaina tsorace nake, ga yaya Aiman baya nan, kaga abin ta min jiya kuwa? Me ta yi? Wallahi jiya bayan an kawo ni an tafi, ƙarfe 10 na dare ƙawayenta suka zo kusan su 10. A nan suka kwana suna sheƙe ayarsu. Da mamaki Nazir ya ce, kamar ya? Ina nufin jiya ai gidan nan ɗan ƙaramin club ya zama. Mata 'yan duniya ta ɗebo suka sa casu, wallahi har da masu shaye-shaye. Shisha ma kuwa hayaƙinta ta ko'ina. Ita kanta Sadiya ba ga shigar da ta yi ba, abin ba kyan gani. Suka riƙa janyo ni suna wai amarya. Daga ƙarshe dai toilet na shiga na rufe kaina. Duk wani abin da aka kawo ni da shi sun lalata. Wallahi jiya ban runtsa ba har sai da na yi sallar asuba. Da safe kuwa a tsorace na fito, lokacin duk sun tafi. Ta dai zage ni, ta ci min mutunci. Har na fara tantamar anya wannan Sadiya ce. Umma ma haka ta ce, amma wallahi ita ce, iskanci ne da ɗabi'un Turai da ta ɗauka, amma wallahi zan gyara mata zama. Ɓangaren Sadiya ku kai tsaye Yahuza Suya suka nufa. Suka zauna suka ci kaza suka sha lemo sannan suka wuce gida. Sai ta fara sauke Fahima sannan ta wuce gidanta. Tana yin fakin motar ta fito ta ƙwala wa mai gadi kira. Yana karkarwa ya ƙaraso ya durƙusa har ƙasa. Wannan lifan ɗin waye? Cikin girmamawa ya ce, ranki ya daɗe, ƙanin mai gidan ne ya zo. Ƙanin mai gidan? Ta maimaita. Eh Hajiya, mai gidan nan ai baya da ƙani kowa. Da hannu ta masa alamar ya je sannan ta wuce ciki. Ki ta saka ta buɗe ƙofar falon. Tana shiga Nazir ya miƙe. Kai kuma me ka biyo ni in maka? Ta faɗa tana kallon shi. Ƙarasowa inda take yi, bata ankare ba ta ji ya wanke ta da mari har sau biyu a kumatu ɗaya. Sajida da ke zaune hannu ta saka ta riƙe baki da mamaki dan bata tunanin zai mari Sadiya ba. Ni kamara Nazir? Kaɗan ma kika gani, matuƙar za ki riƙa faɗan munanan kalamai akan Umma, kuma banzar ɗabi'ar da kika ɗauko zan sauke maki ita ne. Matuƙar ina raye wallahi babu halittar da zan yarda ta wulaƙanta uwata. Lallai Nazir, yau ni kake wa gori, shikenan ba komai, amma ka sani wallahi ban yafe ba. Sai na rama abin da ka min. Kada ki fasa dan Allah, ya faɗa rai a ɓace. Ita ma ranta ɓace yake sosai. Bai ƙara cewa komai ba ya fita abinsa. Masu sauraro, kuna ji fa. To, na san zuwa yanzu duk ranku ya ɓaci, amma ku yi haƙuri dai, mu je zuwa, mu ji me yasa Sadiya ta ɗauko wannan halayen wanda ba nata ba ne ba, shin ma ita ce ko ba ita ba ce? Hamburg, Germany.
Asclepius Clinic. Yana ji yana gani aka shigar da Sabina cikin emergency, shi kuma aka hana shi shiga. Jikin bango ya jingina yana mai mayar da numfashi. Ya Allah, ga baiwarka nan cikin matsanancin hali. Allah, ka tashi kafaɗin Sabina. Gefen zuciyar shi ya dafe da hannunsa, sannan a zuciyarsa ya sake furta, a cikin zuciyata nake jin son ta. Allah, ka sa Sabina na da rabon samun ‘'ya'ya kafin ta rasu kamar yadda take sha'awa. Bai ƙarasa ba ya ji an taɓo sa, da sauri ya dawo da nutsuwarsa. Kwantar da hankalinka. Hankalina ba zai kwanta ba matuƙar Sabina ba ta rabu da wannan ciwo ba. Za ta samu lafiya da yardar Allah. Yanzu dai mu je ofis mu ƙara tattaunawa. Dr. Musaddiq ya gaba, Aiman ya bi shi a baya. Suna zaune a cikin ofis ɗin. Doctor ya ce, daman ka san ita ɗin SS ce? Eh, na sani. Kallon shi ya ɗanyi sannan ya ce, gaskiya matarka tana da damuwa sosai. Wannan damuwa ita ta haddasa mata kamuwa da brain tumor. Gashi daman tana da sikila. Me yasa kuka kasa avoiding damuwarta? Ko kuna so ku rasa ta ne? Rintse ido Aiman ya yi, sannan ya buɗe su. Zan yi ƙoƙarin raba ta da duk wata damuwa insha Allah. Gaskiya ya kamata ku ƙoƙarta yin haka. Sannan gobe za a je a yi mata radiation treatment. Za a ɗaura ta akan drip har zuwa na kwana 6 mu ga yadda jikin nata yake, sannan a saka ranar aiki. Yanzu doctor, ba za a iya sakawa a cikin satin nan ba? A hakan ma na nema maka alfarma ne a matsayina na ɗan Najeriya. Dan da sai an ɗaura ta kan magani na sati 2 sannan a aiki, saboda ka san ba kai tsaye za a yi aikin ba. Kai ya shafa sannan ya ce, Allah ya kai mu, Aiman, amma kafin nan ka yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Zan iya zuwa in ganta? Yanzu likitoci ne a kanta, sai dai kamar nan da awa 1. Yanzu haka ma unconscious take, bata san waye a kanta ba. Ok, to babu damuwa. Yana zaune a ɗakin da ya kasance wanda aka kwantar da ita. Idanunta a rufe suke, tana bacci abinta. Shi kam Aiman ya kafa mata manyan idanunsa. Tuno farkon haɗuwar su yayi, kai wani irin wawa ne mara tunani. Anya wannan ka iya driving ka ɗauki mota kuwa? Kalamanta na farko da ya fara ji a rayuwarsa da faɗa suka fara. Soyayyarsu ta fara ne da faɗa. Ya ɗan yi murmushi ya ce, Allah ya tashi kafaɗinki Sabina. Rayuwarsu ce ta faɗo masa a rai yadda suka sha faɗa kafin su daidaita kansu su fara soyayya. Sai kuma Sadiya ta faɗo masa a rai. Yana da buƙatar ya kira ta ya ji lafiyarta tunda yana sauka ya sayi waya da SIM card. Ya san yanzu kam Sadiya ta kai ƙololuwar fushi da shi. Miƙewa ya da niyyar fita ya yi waya, har ya juya ya ji an riƙo hannunsa. Juyowa ya kalle ta, har lokacin idanunta a rufe. Kar ka tafi ka bar ni. Shine abin da ta faɗa wanda motsawar bakinta kawai ya lura da abin da ta ce, amma maganar ta sam ba ta fita. Komawa yayi ya zauna, har lokacin bata saki hannun nashi ba. Kallonta yake amma idanunta a rufe suke kamar tana bacci. Kusan minti 3 yana zaune a haka. Ganin kamar ta koma bacci ne ya saka shi tashi ya fara ƙoƙarin raba hannun shi da nata, amma sai ya ji ta riƙe hannun gam. Don Allah kar ka tafi. Yanzu kam maganar ta fito fili da dasasshiyar murya. Sannu, ya furta cikin kulawa. Kai kawai ta gyaɗa. 6 p.m. na yi dole ya tafi masauƙinsa, domin kuwa ba a jinya a wannan asibitin, akwai ma'aikata ta kowane ɓangare. Sai dai visiting, shi ma visiting ɗin akwai selected dates and hours. Lokacin da ya tashi kuwa tana ta miƙo hannu alamun ya dawo, amma ba yadda ya iya. Shi ma ji yake yi tamkar ya mata kuka, kuma har a lokacin bata buɗe idanunta ba. Dr. Musaddiq ya fito domin ya yi mashi rakiya. A nan ne ya sake tambayar shin menene ya samu Sabina ba ta buɗe idanunta? Ka san matsalar ciwon nata. Maybe kafin shigowarka ta buɗe idon ta ji kanta na zafi, shi yasa ba ta son buɗewa. Amma doctor, kana ganin Sabina za ta tashi kuwa? Ina da yaƙinin hakan. Ina son ta. Ba na son rabuwa da ita. Na gani a cikin magazine ɗinku cewar masu brain tumor ba sa surviving. A asibitin nan naku mutum biyu ne suka taɓa warkewa, su ma kusan tun 1975 ne. Ina son matata, ba na son rasa ta, doctor. Komai da kake ganin ya samu bawa muƙaddari ne. Idan Allah bai ba ta tsawon rai ba, dole ta mutu. Ba yadda muka iya. Kai dai ka ci gaba da yi mata addu'ar samun lafiya, ya faɗa yana dafa kafaɗun shi. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.